قبحا لمن نبذ القرآن وراءه، وإذا استدل يقول قال الأخطل. والمؤمنون يرون حقا ربهم وإلى السماء بغير كيف ينزل. وأقر بالميزان والحوض الذي أرجو بأني منه ريا أنهل. وكذا الصراط يمد فوق جهنم، فمسلم ناج وآخر مهمل.
Ma'anar ba kuma na amincewa tunani na ya bayi zuwa ga wannan ma'anar, domin kasantuwar sunan tahowa ko zuwa yayi ɗaya baya nuna zuwan bayi da na Allah iri ɗaya ne. Ibn Taymiyyah ya ce qubhan liman nabadha alqur'ana wara'ahu, tir Allah wadarai da wanda ya jefar da alqur'ani bayan shi. Wa idza stadalla, idan zai kafa hujja, ya kulu sai ya ce qala al-akhtalu, akhtalu masanin larabcin nan, adibin nan ya ce kaza, ai ko akhtal ya ce kaza, ai ko akhtal ya ce kaza. Madadin ya ce Allah ya ce, annabi ya ce, sai ya jefar da alqur'ani bayan bayan shi, yana ainihin komawa zuwa ga ai a lugance ma an aka ce kaza ai kaza ne, ai a lugance in aka ce kaza ai kaza ne. Lugha za ta iya taimakawa wajen fassara alqur'ani tare da ɗaukar wata ma'ana ta ta'awili idan ba a samu ƙur'ani ya fassara junan shi ko kuma sunna ba. Amma in har ƙur'ani ya fassara junan shi ko sunna ta bayyana, to in aka samu wata ƙa'ida ta Arabiya tana hukunta ba daidai ba ne fassara da ƙur'ani yawa junan shi ko kuma sunna ta yawa alƙur'ani ko sunna, to sai a ce ƙubuhan, Allah wadarai da irin wannan lugha da wannan malami da wannan nahau wanda za a karkatar da ma'ana alƙur'ani da shi. Wal mu'minuna yarawna haqqan rabbahum, muminai da gaske za su ga ubangijinsu wato a ranar alkiyama. Wa ila sama'i bi ghairi kaifin yanzilu, sannan kuma dangane da sauka, to babu shakka Allah Maɗaukakin sarki yana saukowa daga ainihin sama a ƙarshen kowane dare kamar yadda muka bayyana. Wani abu fa da zai baka mamaki, waɗannan matsalolin da kuke ji ana cewa Ibn Taymiyya ya ce kaza, Ibn Taymiyya, waɗannan ɗinnan kusan kowace matsala littafi ce mai zaman kanta daga cikin littafan Ibn Taymiyya. Kusan kowace matsala in bata zama littafi mai zaman kanta ba, za ta ɗauki babi wanda inda za a ware shi a buga shi zai iya cin gashin kanshi a matsayin bugun littafi. Ibn Taymiyya ya rubuta akan haka. To gaskiya dai muminai za su ga Ubangiji amma a kiyama, amma a nan duniya ba a ganin Allah kamar yadda hadisi ya bayyana cikin Sahihu Muslim. Sannan wa uqirru bil mizani, kuma ina tabbatar da ma'aunin lahira, ma'aunin lahira wanda komi kankanta abu zai auna shi. To na yadda da wannan ma'auni na ayyuka wanda za a auna alkhairai, za a auna sharri a ciki. Wal haudil ladhi, haka nan da kuma tafkin nan wanda arju bi anni minhu riyan anhalu, ina fatan ni ɗin nan zan kandama in sha in ƙoshi daga wannan tafki. Tafki guda biyu ne, akwai ɗaya a wajen aljanna shine alhaud. Hadisai sun zo sahihai cikin Bukhari da Muslim da Abu Dauda cewa ranar alkiyama za a kafa wa Annabi sallallahu alaihi wasallama tafki a dandalin alkiyama, wanda duk ya sha daga wannan tafki ba zai sake jin kishi ba har abada. Ko da ya shiga aljanna ba dai ji kishi na kishirwa ba, sai dai ya yi sha'awar shan ruwa irin na manyan mutane masu muƙami. Na biyu akwai alkausar. Alkausar shi kuma tafki ne a cikin aljanna, wanda duk ya shiga aljanna zai sha daga ainihin alkausar. Shi wancan alhaud, tafki na Annabi sallallahu alaihi wa sallama, girman shi Annabi ya ce kamar daga Madina ne zuwa San'a, ko kamar daga Madina zuwa birnin Kudus. Wato yana da matuƙar girma ƙwarai da gaske, kamar ka ce daga Kaduna zuwa Abuja, ko daga Kano zuwa Abuja, ko makamantan haka. Sannan hasken yadda ruwan yake ya fi nono fari. Sannan kuma adadin kofunan da za a sa a kewaye sun kai adadin taurarin da ke sama. To haka Allah Maɗaukakin sarki ya tsara wa Annabi yana da tafki a wajen aljanna a dandalin alkiyama. To a nan ne waɗanda suka canza addini suka taho, sai a ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ainihin korarsu, yana wartakarsu. Allah ya kiyaye. Sannan kuma yana da na cikin aljanna wanda Allah yake cewa inna a'tainakal kautsar.
To sai Malam Ibnu Taymiyya yake cewa a wakaza siratu yumaddu fawqa jahannamin. Hakanan siraɗi kuma na yadda siraɗi wata gada ce wadda za a taso ta tun daga dandalin kiyama, ta zo ta haura ta wutar jahannama, ta tike kuma a ƙofar aljanna. Sai ku kiyaye, za ta taso daga dandalin kiyama ta haura wutar jahannama, sai ta tike a ƙarshenta ƙarshen ƙofar aljanna. Wannan ainihin siraɗi, idan kuka karanta littafin at-tazkira ta al-Imam al-Qurtubi, za ku samu gamsassu kuma ingantattun bayanai dangane da shi. Ya zo a cikin hadisin Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya siffanta yadda ainihin hawan siraɗi zai kasance, da cewa wani zai zo ya haye fab ɗaya, sai dai ya gan shi a ƙofa aljanna, har ma ya rinka mamaki ina siraɗin yake. Wani zai wuce yana tafi a hankali, mala'iku suna cikin wutar jahannama suna wurgo ƙugiya don su fusgo, wani za su kakkarce shi ya yi ƙasa, wani su kakkarce shi sannan ya samu hayewa. Haka dai kowa da gwargwadon ƙarfin imanin shi ko lalacewa imanin shi, haka dai kowa da gwargwadon yadda yake da ayyuka na gari ko kuma lalatattun ayyuka. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu sa'a domin hayewa siraɗi. Sai ce wa kaza siratu yumaddu fawqa jahannamin. Yace haka siraɗi kuma na yadda cewa za a miƙe shi a saman wutar jahannama. Fa muwahhidun najin, mai tauhidi zai ƙetare, wa akharu muhmalu, ɗayan kuwa za a bar shi a cikin wutar jahannama. Wanne ne ɗayan? Shine mara tauhidi, kafiri kenan.